Turƙashi! Babiyana ta sa an ƙwamushe Sadiya Haruna. Hassan Makeup ya ba wa Haruna Mai Fata kuɗin rago. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa duk mai bibiyar mu a jiya mun kawo muku fayafayen bidiyon tsaraicin Babiyana, inda dai ake sa ran fa Sayyada Sadiya Haruna ce ta fito da su. To amma a gaskiyar magana fa, a yanda ake jin kishin kishin cewar fa wannan fayafayen bidiyon tsaraici na Babiyana tsohon faifan bidiyo ne, ba na yanzu ba ne. Don shekaru 4 baya ko kuma 5 baya su ne aka yi wa'annan fayafayen bidiyoyi. To amma bisa wannan abu fa, to ita Babiyana ta fito inda ta fusata ta sa aka ƙwamushe Sayyada Sadiya Haruna. Inda direct babu wata makawa ko kuma dai babu wata tsaye-tsaye aka aika ta zuwa prison. Inda kuma kun ganewa idonku yanayin wannan hoto na Sadiya Haruna a prison. Inda yanzu a halin yanzu fa Shagari Shagi ya fito inda ya tofa albarkacin bakinsa. Masu sauraron mu, bara na saka muku faifan bidiyon sai ku gane idonku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Ni kin isa mu bayan ki Babiyana, kin isa ki abu in bi bayan ki? Wallahi kin ma Allah ƙarya da kake hasariya ku yi abun goyar muku baya ko kuma in shiga mu wata fada, sai da in zo in muku tangariri in kin yara ku a duniya in ƙara baza sharrin ku. Dan din masharanta ne ku. Babiyana, ke ba kika yi min magani wancan shekara, kika ce Shagar, na ce na'am, tace Shagar an yi bidiyo na. Da aka yi bidiyo na, ta ce Shagar, na rantsi da Allah a ce kawo dubu kaza, kawo dubu kaza, kawo dubu kaza, kawo dubu kaza, kan bidiyon ki ya fita. Na ce Babiyana, ki je ki samu manya Hizba, ki gaya masa, ki ce gashi an yi miki bidiyo, an baki kayan shaye-shaye kin sha. Da kika sha sai aka kira ki a video call. Da aka kira ki a video call, bayan kin gama cakewa kin bugu, ki gaya ma 'yan Hizba kenan. Bayan kin gama cakewa kin bugu, aka sa saurayi ya kira ki ya ce ki mishi bidiyo. Kika dinga bidiyo a maye, kina tangal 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 da sikel, ki ja shi ƙirji, ki sauƙi, ki juya nan, ki juya nan, ki juya nan. A ce an haɗa baki ne da shi za a yi miki bidiyo. Aka haɗa ki da wani saurayi. Na ce Babiyana, je ki ga ma 'yan Hisba, ana ta karɓan kuɗi a gurinki, ana ta karɓan kuɗi a gurinki. Yau idan aka karɓa, bayan wata 2 a ce a ki kawo. Yau idan aka karɓa, bayan wata 2 a ce ki kawo, in ba haka ba a fitar da bidiyo. Kika ce to Shagari, kika ja baki kika yi shiru. Sai da yanzu bidiyo ya fito. Bidiyon da aka yi wannan guda ɗayan aka raba shi kashi uku, aka ɗaɗɗaura a social media, an ce part 1, part 2, part 3. To ai gashi bidiyon yanzu ya fito, an raba bidiyo ɗaya, biyu, uku na huɗu, kuma duk a wani guri ɗaya aka yi bidiyon. Wannan bidiyo na ƙwaya ɗaya da aka ɗaga miki hankali akan shi ne, ki ki ga an Hisba, ki ce ana miki hargagi, za a fitar da bidiyo, ga abin da 'yan mata suka haɗa baki suka tusa miki ƙwaya, aka sa miki wiwi a cikin shisha kika sha, aka ɗibga miki bailin roci diyaza, aka haɗa miki kaya, kika bugi kai gib, kika bugi ka dinga tangal tangal da sikel a jikinki, ki ja sikel ɗin ruguja ruguja, ki sake ki haka, ki juya birni ne, ki sake ga ma Hisba, kika ce a ba damuwa, in Allah da an yi solving din problem ɗin. To ai gashi yanzu bidiyo ya fita, waya ƙasa kece a ƙasa. Babiyana, an raba bidiyo kashi uku, a ce part 1, part 2, part 3, an tsinka ki Babiyana akan wannan case ɗin, sai kika rufe shagon ki, sai da kika rufe shagon ki saboda an kai ki bango, an tatile ta, an tatile ki, duk wani rufin asirin ki Babiyana sai kika rabu da shi saboda ka a fitar da bidiyo. Kika rufe shago, dan abin da yake hannun ki ya kare. Sai da kika ga Allah ba dariya ba ne, haƙori ne wawa, kika rasa inda zaki baki da ko sisin da ki biya su wannan karar, sai kika ce a sake bidiyo sura Allah, aka sake bidiyo. Gashi an kai ki an baro ki. Allah sarki Hausawa, ta gaba ta rago ta bata malalaci. Dama aka Bahaushe yake, Bahaushe yake ta gaba ta rago ta bata malalaci. Allah sarki duniya, yanzu gashi an tiyar raki, an raba ki da abin kika mallaka gaba ki ɗaya, kawo dubu kaza, kawo dubu kaza, kawo dubu kaza, bidiyo zai zubra, in ba ka ba a fita da bidiyo. Sai da aka matatse ki tas, har shagon ki sai da kika rufe, kuɗin account ɗinki ya ƙare, kadar da kika gishi kin siyar kin basu. Sannan kuma aka ce wannan karan ki kawo miliyan, sannan zaki ba da kuɗin, babu kuɗi. Suka ce ko ki kawo ko a sake bidiyo. Gashi aka sake bidiyo, ki ba da kuɗin ba, wancan kuɗin da yake hannunki kuma ya ƙare. Kai, Ubangiji rima mana sharrin bariki. Idan aka ce miki wannan mutumin banza ne, na rantsi da Allah guje shi. In Allah haɗa ki da shi zama da mutumin banza, to hanyar shi daban, hanyar ki daban, Ubangiji ne haɗa ku zama da shi. Amma kar ki shiga hanyarsa, na rantsa duk inda kika shi sa ramar rayuwa aka ce ka yi kawa da mutumin kirki, to ana tabbatar da kai ma mutumin kirki. In kai kawa da ba haka ba, to kai ma ba hakan ba ne. Dama aka ce wane ne mai hali mai kyau? Aka ce ku je ku duba wanda yake da ku ga mu'amalar da wake mu'amala.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Haruna Talle Mai Fata fa ya karɓi kuɗin rago a wajen Hassan Makeup. Inda a halin yanzu fa bayan da ya hau sound ɗinsa na Ina Hassan Makeup, wanda Auta MG Boy ya masa waƙar nan, to a halin yanzu fa Hassan Makeup in dai ka hau waƙar kuma ya ji daɗi, to fa zai baka kyauta. To a halin yanzu fa Hassan Makeup ya ba wa Haruna Talle Mai Fata kuɗin rago har kimanin ₦500,000. To inda a halin yanzu fa an zata ƙarya ne ko kuma dai Hassan Makeup ƙarya yake yi. To a halin yanzu an yi hira da shi inda ya faɗi gaskiyar magana. Sannan ya ce fa Hassan Makeup mutumin kirki ne, wanda suke ɗaukansa a mutumin banza to su daina. Domin kuwa fa wallahi Hassan Makeup kawai yana wasu irin abubuwa ne a masana'antar TikTok marasa kyau, amma kuma halayensa fa nagari ne a waje. Masu sauraron mu, bari saka muku faifan bidiyon sai ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ka manta, idan wannan shine farkon shigowar ka cikin wannan channel namu mai albarka, ka daure ka danna min subscribe. Kana ka haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Kallon mu da sauraron mu, sana Abdul Sauti. Kamar da kuka sani, wannan fuska dai ba sai an gaya muku wane ne ba. To kwana biyun nan dai tsakanin shi da Hassan Makeup akwai abubuwan da suka faru wanda na san kuma kun sani. To shine wasu daga cikin mutane na suka ce in zo in tabbatar da menene gaskiyar magana akan maganar kuɗin rago da aka ce an baka ko kuma za a baka. Kuɗi ya shigo ko bai shigo ba?
To alhamdulillah, magana ta domin Allah, ni musulmi ne cikakke. Kuma ba wani dalili da zai sa in yi rantsuwa akan ƙarya.
Gaskiya ne.
Ko kuma ba ma haka ba, ai duniya a waye take.
Wannan gaskiya ne.
Kafin ka ban nan, Allah da wallahi zan tura maka receipt ɗin shi wanda ya saka min kuɗi ₦500,000.
Shi Hassan Makeup din?
Eh, alal haƙiƙa kamar shekaran jiya da daddare, kamar 11 zuwa 12n dare, kawai sai na ga an mun voice, amma ba ni da number. So da na buɗe, tun na buɗewa ma na ɗau muryar shi, ce min shine akwai wani tsohon abokina Ali Tallafi.
Na Maiduguri.
Dan Maiduguri.
Eh, na gane shi.
Ya ce shi ya bashi number, amma yana son in bashi account number na ne. So na tura mai account number na, sai ya ce min yanzu 12 saura minti 30 kuma transfer shi ta ƙare, amma in yi haƙuri zuwa 12 ta cika, in Allah yadda zai saka min. Ah, sai na ga ya ƙara min magana, ya ƙara min magana, sai abin ya ban mamaki. Sai na ce to me yasa yayi kamar yana sauri? Sai ya ce min shi duk lokacin da zai ma mutum kyauta har yayi alƙawari, jikinsa har rawa yake. Wallahi tallahi abin da ya gaya min kenan.
Hassan Makeup din?
Eh, sa'annan 12 na cika sai na ga receipt na 500,000. Ni kai na yadda na yi mamaki.
A gaskiya dole kai mamaki.
Da Na ga receipt na 500,000. So shine kuma na kafe receipt din. Bayan shi ma akwai wayanda suka babban kuɗi na kafe. So da na kafe, sai TikTok suka cire, suna ta warning ɗina. To ina ta ƙoƙari in zan yi hikima da zan yi koya dai in prove ma mutane cewa gashi nan kuma ga receipt, sa'an nan zan tura ma ko akwai yadda za ka yi ka saka.
Okay. Kamar wanda waye ne suka baka kuɗin bayan Hassan Makeup din?
Eh, a kaga shi Ali Tallafi ya tura min da 200,000, shi ma zan tura ma receipt ɗin. Sannan akwai Ali Suwaga, shi kuma yana Riyadh ne. Shi kuma ya tura ma, amma a cikin receipt ɗin an mentioning cewa daga shi ne, amma wata ce ya sa ta tura min. Maybe shi ya gaya min cewa shi baya transfer. So amma kaga miliyan 1 kenan.
Kai, miliyan 1.
Eh, sa'annan kuma akwai Sa'annan kuma akwai masu 10,000, 20,000 wanda Daga farko a'a, ba mutane na ba ne, saboda duk ciki ba wai na san su ba ne.
Gaskiya sun yi ƙoƙari. Duk mutanen ka ne?
Suna tausaya min ne.
Okay, fans ne kawai. Eh, saboda yanayin yadda kake.
Yawwa, suna, a'a, ai yadda nake ne suna tausaya min, saboda akwai wani abokina Sadi Sawaba, kowa ya san shi. Sadi Sawaba sai yake ce min, sai nake ce mai, sai ke na ce mai mutane tun kwanaki da na fara, na ce mutane suna tausaya min, suna bani kuɗi.
Eh, daidai ke.
Sa'annan manzo Allah suna ce min in turo account. Sa'annan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake da abin da zai ci a gidansa ya roƙi wani kuɗi, kamar yana cin garwashin wuta ne.
Gaskiya ne.
So sai ya ce sa ba na karfa, sai ya ce to ai kana cikin kuskure, baka fahimci me yake nufi ba. Sai na ce me yake nufi, da yake yana da ilimin addini. Sai ya ce ai kai kake kuskure, saboda babu haramun ne mai da hannun kyauta ba, ko shaidani ne yake mai da hannun kyauta ba. Ya gaya min, ya janyo aya. So daga nan na fara tura, sai na ga ashe wata sana'a na samu a gefe.
Ni dai ban roƙi kowa ba.
Eh, amma kuma sun baka kyauta.
Kuma duk wanda ya min DM, in ka dai sa a fili ba ran sa ba, amma in dai ka min DM ka tausaya min a matsayina na maraya, ba ni da uwa, ban da uba, ko ba haka bane? Ina da yaya, ka bani zan karfa wallahi.
To gaskiya kana ji na, daga Hassan Makeup da Ali Suwaga da Ali Talafin nan, daga sun baka, sun haɗa ma miliyan 1 nan, wallahi sun yi ƙoƙari, kuma ni ma sun burge ni. Da haka ni ma an ka samu daman yin waya da su, ni sa haɗa mun 50,000 50 ma ni ya ishe ni.
Baka tsawwala.
Ban tsawwala ba, 50 50 ma ni dan ciki
amma sai dai kuma kana da mai daraja ai.
Eh, gaskiya ne.
Ko ba su baka ba, malam zai baka.
A ya ma bayar, amma ina son su ma su ban ko 50 50 rage ta a roƙa mun alfarma gunzu, ko ba ga ba ne. To godiya miki, Allah kuma ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa a ci gaba da kuɗi, ya ci gaba da zuwa, ci gaba da zuwa, ci gaba da zuwa.
Wallahi wallahi yanzu maganan nan nake gaya ma, wallahi tallahi mutanen da suke cewa turo account da DM suna da yawa.
Eh, ba damuwa, ka tura, haka abin yake ai, ba tausaya ma suke ba. To ai masoyanka ne, da baka yi da kowa lafiya ba, da haka ba za ta faru ba ai.
Wallahi ni kaina na so su tausaya
ma. Eh, ba za su ci gaba da tausaya maka insha Allah. To muna godiya.
To ni ma na gode.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa aka hangi Shagari Shagi, inda ya fito fa ya ce babu wanda zai bi goyon bayansa ko kuma dai babu wanda zai bi baya. Shi ba zai iya bin bayan Sayyada Sadiya Haruna ko kuma Babiyana ba a cikin wannan rigima tasu, amma fa dukansu zai gwamutsa su ya faɗa musu gaskiya. Domin kuwa fa su suna ganin tamkar wannan abu da suke burgewa ne, to fa wallahi ba abin burgewa ba ne. Wannan an jima a ce an saki update ɗinta, washe gari a ce an saki na wannan, jibi a ce an saki na wannan, to wannan fa ba abu ne na burgewa ba. Cewar Shagari Shagi. Sannan kuma kun ga yanda aka gudanar da hira da Haruna Talle Mai Fata, inda ya bayyana gaskiyar magana akan cece kuce da ake ta yi na Hassan Makeup ya ba shi kyautar 500,000 ya sai ragon sallah. To a halin yanzu fa gaskiya ta riga da ta fito fili, da gaske ne fa Hassan Makeup ya ba da wannan 500,000. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowarka cikin wannan channel, ka daure ka danna mai subscribe, kana ka haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.